Kullum tanadin shugaban ƙasa akan tarayyar Najeriya tanadi ne mai kyau. Mutum ne mai son haɗaɗɗiyar ƙasa dunƙulalliya, mutum ne mai son arewacin Najeriya, mutum ne wanda ya fito daga kudu, kudun ma babban birni wanda ƙasa take ji da shi. Su mutane ba su san tanadin da shugaban ƙasa, duk mai dala, Tinubu ya fi dala a hannu tun kafin ya zama shugaban ƙasa, kuma tattalin arzikin Najeriya ne ke hannunsa. Duk lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tashi yi wa matsalar nan karo na biyu, in ya dawo da ita, dala tarihinta ya ƙare in ba ƙasar waje ka fita ba. A nan Najeriya dai banza ma ta fita, ina gaya maka.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To, na farko ina tafe ne da manufofi irin na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, GCFR na jam'iyyar APC, jagoran jam'iyyar APC na ƙasa, kuma jagoran gwamnatin tarayyar Najeriya, kuma jagoran tafiyar mu mabiya jam'iyyar APC tsantsa a ƙasar nan. Babu ko shakka, duk lokacin da aka ce kana ra'ayi, to a san kana yi, in ka bari kuma a san ka bar shi. Saboda idan mutum yana da shugaba jagora jajirtacce jarumi wanda ya san abin da yake yi irin shugaba Bola Ahmed Tinubu, babu ko shakka baya buƙatar ya tsaya ya yi ɗarɗar ko wani shakin, ya tsaya kansa tsaye, ya tafi kawai direct, ya tsaya akan ra'ayinsa. A babu ko shakka da yawa mutane ba su san waye shugaban ƙasa ma ko manufofinsa ba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shugaba ne wanda yake jajirtaccen shugaba, wanda yake da kyawawan manufofi, wanda yake da halaye nagartattu waɗanda yake da su don gina al'umma. Kuma mutum ne wanda a tarihinsa ya gina dubun dubata al'umma a ciki da wajen Najeriya, musamman cikin gida Najeriya, kudu da arewata da kuma santaral ɗinta. A babu ko shakka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana da wato himma da tsare-tsare masu ƙarfi akan wato mulkin ƙasar nan da talakan ƙasar nan da dukkanin tsare-tsare wanda zai farfaɗo da tattalin arzikin al'ummar tarayyar Najeriya. Kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, da duk wanda ya san shi, ya san shi da jajircewa, ya san shi da kulawa, ya san shi da tarba, ya san sa da taimakawa al'umma. Wannan ita ce ɗabi'ar da ta sa Bola Ahmed Tinubu aka buga da shi aka bar shi. Yasa kaga duk wannan shirye-shiryen da 'yan siyasa suke yi, su faɗa can, su tashi can, su shiga can, suna maganar maja, kawai labari ne shi kallon su yake.
Wasu suna ganin cewar ita wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu har yanzu ba a san ina ta dosa ba, musamman idan aka yi la'akari da jiya a iya cewa wai ta fi yau.
To ai shi direba shi ya san inda mota ta dosa, amma wanda baya cikin motar, ko ba shine direban ba, ko ya hau ya sauka, ai bai zai san ina mota ta dosa ba. Amma su duk da suke wannan maganganun cewar jiya ta fi yau, wannan lissafi suke na iya tunaninsu a matsayinsu na tsofaffin shugabanni wanda suka yi shugabanci shekara takwas takwas, wasu sama da haka ma, ba su yi wa ƙasar tanadin komai ba, ba su ɗora ta akan wata turba ba. Dukkaninsu ba da suke wannan maganar, babu wani wanda ya gina jiharsa ko ya ɗora ta akan wata wato wani tattalin arziki da za ta ɗore. Amma shugaba Bola Ahmed Tinubu tun da ya gwamna ya ɗora jihar Legas a kan turba mai ɗorewa, har yau a kansa take, ko babu jihar da tattalin arzikin ta ya kai na wannan jihar har gobe, kuma har yau mata kuna haka za a tafi, alaji. Amma mutane sun zo sun yi mulki ba manufa, ba tanadi, ba su tausaya wa al'umma ba, ba su samar da al'umma abin yi ba, ba su ɗora ƙasar a tsarin da za ta ɗore kowa ya ji daɗi ba. Duk wannan abin da kake gani ana tsitsi, ina tabbatar maka su waɗannan masu ƙoƙarin shirya majan nan su suka ƙirƙira wa Najeriya. Ka ɗauki a tsarin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, dukkanin abin da yake za a tallafa a talaka, a sauƙaƙa masa, kowa sai dai ya tuhumi gwamnansa. Amma kowa ya san yadda ake ɗaukan tattalin arzikin ƙasa ake ba wa gwamnoni don su kawo ƙarshen wannan matsalolin da ake a jihohinsu, kowace jiha, kuma ba wata jiha da aka ware kudu ko arewa, alaji. Saboda haka idan ka ɗauke shugaba Bola Ahmed Tinubu, duk abin da zai yana ɗora mutanen da yake ganin za su iya. Kuma ka idan kana bibiya, shugaban ƙasa ne ya ce duk mutumin da ya cika shekara akan kujera, bayan ya naɗa shi, sai ya zo ya yi bayanin me ya samar. Idan bai cancanci ya ci gaba ba, wala ba zai tafi da shi ba, ko baya gangan.
To amma ana ganin cewar ƙuncin rayuwa da tsadar rayuwar ba ta yi ƙamari ba sai a wannan lokaci da ake ganin cewar Kamar da an aje ƙwarya a gurbinta za a samu sauƙin abubuwa.
Ba da ba ne, yanzu ma gaggawa mutane suka yi. Ai an aje ƙwarya a gurbinta kuma za ta zauna, za a amfane ta, domin tsarin da ake yi da tsare-tsare da tanadi da kawo ƙarshen duk wasu matsaloli. Ka san shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana zuwa ya kalli Najeriya, ya ga menene ma ya fi damunta, ya ga cewa akwai harkar rashin tsaro, akwai tashin tashina da abubuwa da dama, bari ya tunkare su, wanda a yanzu ya raga-raga da wannan matsalolin. Tun mutumin da yake da ƙoƙarin tada zaune tsaye a ƙasar nan yana cikin halin tsaka mai wuya, kuma yana ga yadda ake karkashe 'yan tada ƙayar baya, 'yan ta'adda manya-manyan su da yawa an shafe tarihin su, sun ɓata ma alaji. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mu yanzu muka fara shi, kuma yanzu muka fara kare shi, babu gudu babu ja da baya a harkar tsaron nan. Yanda aka ɗauko mai girma a security advisor Malam Nuhu Ribadu, wanda kowa ya san baya gangan, baya dungu, baya wani abu ɗar in dai ba na ci gaban al'umma bane, zaka samu ba sa hannunsa.
Amma ana ganin fa matsalar tsaron nan kamar a wannan lokacin ake ganin yankunan da suke fama da ita abin ya ta'azzara sosai in aka yi duba da wato waɗanda suke mulki a baya.
Ba gaskiya bane wannan, ba gaskiya bane. Ina gaya maka, duk mutanen da suke guraren da ba a wannan abin su suke wannan sharhin, amma mutanen da suke guraren da ake da matsalar tsaro, ka tambaye su ka ji irin yadda ake kai kawo ba dare ba rana, ake ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya a yankin, ake barin wuta ta ƙasa ta sama, ake patrol na ba dare ba rana alaji, kuma ake kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Har yanzu 'yan ta'adda sun koma ma kansu da kansu suke yaƙa, suna zargin junansu, wanda wannan nasara ce daga Allah. Idan ya so ya baka nasara, inda gaske kake neman abu, sai ya haɗa abokan gabar ka rigima a junansu, saboda haka ya suka kashe kawunansu. Wannan ita ce magana. Kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu, ka gaya min wata matsala da 'yan Najeriya suka koka akai bai ɗau mataki ba, ya yi shakulatin ɓangaro da su.
Da hawansa fa ba a daɗe ba aka ga wato man fetur ya tashin goron zabi wanda har yanzu ya ƙi saukowa.
To abin da yake faruwa, mutane ba sa ganewa. Akwai wanda ya yarda ya dindimi, akwai wanda ya yarda ya dungu, akwai kuma wanda shi buɗaɗɗe ne, in ya tashi duk abin da akwai shi shine kawai zai bayyana. Shugaba Bola Ahmed Tinubu tun kafin ya zo aka cire tallafin man fetur, ake dodorudo, shi kuma yana zuwa ya fito da shi, saboda shi gogaggen ɗan kasuwa ne, ya san yaya farashin yake, me yake faruwa, me a ƙasa, wani tanadi za a yi. Sai an fito da matsala gaba ɗaya, an tattauna ta, an haɗa tunanin al'ummar ƙasa da masana a ɓangaren, sannan ake iya sanin ya za a yi mata kwab ɗaya. Yanda ta fito gadan-gadan, haka nan za ta koma gadan-gadan, lokaci ɗaya za a kawo ƙarshen wannan matsalar. Domin kullum tanadin shugaban ƙasa akan tarayyar Najeriya tanadi ne mai kyau. Mutum ne mai son haɗaɗɗiyar ƙasa dunƙulalliya, mutum ne mai son arewacin Najeriya, mutum ne wanda ya fito daga kudu, kudun ma babban birni wanda ƙasa take ji da shi, mutum ne wanda yake hamshakin ɗan kasuwa, mutum ne wanda tun kafin ya zama shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake tire-tire da bil'adama ya gina su. Duk waɗannan mutanen masu fafutukar ya sun ga bayan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ko ta kansu ma yana bi, saboda ya san ya gama wannan lissafin alaji.
Wasu na ganin cewar ko da ya ɗauko wani gyara wanda ana ganin cewar kamar kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, sai abin ya zama kamar tashin gishirin Android, musamman idan muka kalli abin da ya shafi dala. 'Yan Najeriya suna murna cewa dala za ta sauko ko kuma ta fara saukowa, sai aka kuma saɓanin abin da ake tunani.
Da lokacin da aka yi mata kwamiti aka ce za a karya ta, ai mutane ba su yarda ba, amma an karya ta. Yanzu kuma bayan an karya ta da take tashi take nema ta dawo gurin da su mutane ba su san tanadin da shugaban kasa, duk mai dala, Tinubu ya fi dala a hannu tun kafin ya zama shugaban kasa, kuma tattalin arzikin Najeriya ne ke hannunsa. Duk lokacin da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya tashi yi wa matsalar nan karo na biyu, in ya dawo da ita dala tarihinta ya kare in ba ƙasar waje ka fita ba. A nan Najeriya dai banza ma ta fita, ina gaya maka, domin ai ya nuna ya san mafakar dalar, ya san mafakar dillalanta, ya san su waye matsalar. Saboda haka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu duk tanadinsa akan al'ummar Najeriya na alheri Allah zai cika masa shi, kuma zai tabbata cewar shugaban ƙasa mafi karbuwa in Allah ya yarda. Kuma duk wani wanda zai je yake shirye-shirye, wai bari mu shirya za mu je za mu kawo ƙarshen Bola Ahmed Tinubu a shekara mai zuwa a kaza, wai mutanen da suka zo suka yi mulkin nan ba manufa, ba su gina kowa ba banda kansu da 'ya'yansu, banda kadarori da kangwaye, banda su dala ma duk su ba su ne suke da ita a ajiye ba, ba su ba taimako za su yi ba, kasuwar ma ba su iya ta ba alaji. Wannan ya iya kasuwa, ya iya mulki, ya iya kyauta, ya iya taimako, ya iya tausayi, ya iya jin kai alaji. Kuma ya ɗauko zakakurai yanzu a harkar tsaron nan. Mai girma babban ministan tsaron tarayyar Najeriya da yake jawabi akan harkar tsaro, ni kaina duk da alaƙa ta da nake da shi, Wallahi ban san nasarorin da aka samu sun kai irin wannan gagaruman nasarorin ba, wallahi sai da na ji daga baki mai ita. Dalili shine abin yake karkashinsa. Aka samar da kyakkyawan haɗin kai ga rundunonin tsaro na tarayyar Najeriya, tun daga DSS, Civil Defense, Police, soja, Army, Land Army da Air Force, Navy da duk sauran wasu kwamandoji. Aka tabbatar aiki ɗaya ake yi, ƙasa ɗaya ake yi wa aiki, gaba ɗaya matsalar aka sa a gaba ake so a kawo ƙarshen ta. Na tabbatar Allah yana tare da wanda ya ƙudurce alheri a zuciyarsa. Kuma lokacin da nake jin jawabin mai girma babban ministan tsaron tarayyar Najeriya, tsohon gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, a matsayinsa na masanin tattalin arziki kuma mai arziki, a matsayinsa na masanin diplomasiya wanda ya saba gogayya da ƙasashen duniya, yake bayanin irin kamfanoni da za su sarrafa kayan makamai na aikin jami'an tsaro a tarayyar Najeriya. Sai na ji kawai kamar yana bayani ne a Rasha, Alhaji. Na tabbatar kawai an ɗauko hanyar, kuma dama tun da aka kawo shi na san wannan gurin za a zo. Mu muka san shi, shi ya san mu, mu mun san tanadinsa, mun san aƙidarsa, mun san tunaninsa, mun san kyakkyawar manufar mai girma ministan tsaron tarayyar Najeriya, Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar. Kuma duk waɗannan shi yasa na ji wata mata, Alhaji, akwai abin da dole zai baka takaici in kana sauraron media. Wata mata 'yar Kano tana cewa wai mafi yawan mutanen arewa mutanen banza ne. Wannan kalmar ta yi muni, duk da cewar ita dama irin wannan kalaman su ne nata. A matsayinta na 'yar Kano bata iya sa hijabi ba, bata iya lullubi ba, bata iya kare mutuncin Kano ba, bata iya kare addini a Kano ba, bata iya. To kuma ina son kafa mata hujja, ita ma wannan matar da take magana nan. Ai a Kanan da take ikirari, in 'yar Kanan ce, ai jam'iyyar da 'yan Kanan suka yi ba ita ta yi ba. Kuma wanda ta ɗauko ɗin shi ma ɗan arewa ne, shi ma mutumin banza ne. Kuma ina tabbatar maka mashahuran mutanen da Najeriya take ji da su 'yan arewa ne, inda take cewa mutanen banza ne, sai dai in ita ce daga cikin su. Amma ina tabbatar maka malaman addini manya-manya da duniya ta dogara da ilimin su, har ƙasar Saudiya wasu abubuwan sai sun je ake warware su. Daga nan cibiyar da take ikirarin cewa 'yar Kano ce, daga Kanan ake ɗaukan su su je su.
Me saƙonka na ƙarshe?
Kuma ina Saƙona na ƙarshe shine duk mutumin da zai yi magana a media ya tabbatar ya yi magana don amfanin al'umma, ba wai don amfanin kansa, don kare interest ɗinsa ba. Idan kai mutumin banza ne ko mutanen banza kake karewa, ba da za a yi ka tattara mutanen arziki da malaman addini da 'yan boko da 'yan siyasa da ɓangarori daban-daban da manya-manyan jami'an tsaro da sarakuna da ritaya da marabus da naɗaɗɗu, Alaji, ka zo ka musu kuɗin goro ka ce wai mutane mafi yawa mutanen banza ne. Wannan kuskure ne. Kuma gwamnatinmu ta shugaba Bola Ahmed Tinubu za ta ci gaba da siyasa da taimaka al'umma tare da tarbiyyantar da mutanen da suka sauka daga layi.